Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka babi na 15. Sannan ta saki kunne na tana faɗin, sannan ki yi wa kanki ɗan gyaran jikinki, in ta zo ta ganki wannan yarkace yarkacen shi zai kunyata. Sannan yaran nan su ma ki yi musu wanka, ki sanya musu kaya masu kyau, kina ji na ko? Nan ma kai na gyaɗa mata. Kaina na ƙasa ban ɗago ba na ce kayan abincin mu duka ya ƙare, shinkafa kaɗai gare mu. Bata damu ba ta miƙe tana faɗin, dama ai kamar ya san zaki da kawo ƙorafin. Babu komai, an jima Jamal zai kawo miki cefane. Wallahi tallahi Fa'iza, in kika kuskure magana ta kika ba mu kunya gaban Zainab sai kin raina kanki. Kuma sani ki ƙara matsayin ku ba ɗaya ba. Kuma ki sani ki ƙara matsayin ku ba ɗaya ba. Zainab 'yar gata ce gaba da baya, sannan 'yar boko ce mai kyau, 'yar babban gida. Har haraban gida na raka ta tana ƙara ja min kunne da ƙara jaddada min matsayina. Sai na ji ban damu ba domin ko bata faɗa ba na san haka ne. Na yi ƙoƙarin yakice duk wani abu da ke cikin raina. Hankalina ya tafi akan Ahmad da zazzaɓin jikinsa ya yi zafi. Panadol na ruwa nake basa, shi ma sauran na Musti ne da ya zazzaɓi kwanaki ya Ishaq ɗin ya siyo masa. Sai da na fara zagayewa na gyara sashen sa tas. Na turara turaren wuta mai ƙanshi, sannan na gyara falon da sauran ɗakunan daidai yadda zan iya. Sannan na fita kicin, hankalina ya kwanta ganin jikin Ahmad ya yi sauƙi har ya samu bacci. Cefane da yawa saboda baƙuwa za ta zo, shi yasa aka siyo aka kawo har da lemuka da ruwa. Ƙwai, doya, dankali, kayan lambu, taliya, makaroni da buhun shinkafa, sai kuskus. Na sauke komai a mahallinsa. Har da aya na gani saboda ai Anty Binta ta ce Zainab na son kunun aya. Ban ji ƙyashi ko mugunta ba, na zage na fara aiki. Kan jiki kan ƙarfi, miyar sakwara na fara yi, sannan na yi farfesun kayan cikin. A raina ina jin daɗin dalilin ta yara ma za su samu canjin abinci. Na zuba a kuloli na rufe, na je na yi sallah azahar, na zauna na huta saboda ina tunanin sai yamma za su shigo. Ashe ma sun zo garin gidan mama suka fara sauka. Badariya ta shiga makaranta sai ta biyo ta iske ni ina markaɗa ayan blender ɗina wacce da ƙyar ma take tana yi tana mutuwa, ta tsufa duk ta yi jiki. Tana ta faɗa min uban kayan da Zainab ɗin ta kawo wasu mama, har da ita an zo mata da abaya. Ni dai da yake ban ce komai ba. Bata jima ba ban yi sakwara ba, farfesun ta ɗiba ta ci, sannan ta yi sallah ta tafi. Jin sun iso ya sa na miƙe na ci gaba da aikina. Kafin la'asar na gama komai, hatta dakan sakwara. Na sha wahala sosai ga Ahmad a bayana. Ya tashi ya saka rigima, dole na goya sa. Haka na yini ina hutawa ina haki. Kazan a ƙarshe na soya ta, kamar guda biyu ce ta turawa, sannan na yi fefe cikin na shirya komai, na yi jiye akan kicin ɗin, sannan na je na yi wanka na sauya kayana, na saka atamfa ta riga da siket. Ko hoda ban shafa ba domin bani da ita, ban kuma ji ina son na burge kowa ba. Sanin ko na yi ba zan burge kowa ba. Ƙarfe 4 daman na ce Haruna ya je ya ɗauko min su Amir. Shi ma ɗin yana da haƙuri da darajar maƙota. Wajen wata 2 ya Ishaq bai basa kuɗinsa. Ina tunanin ranar da ya gaji ya daina kai su, sai dai na kai su a ƙafa. Sun dawo na tsaya su suka cire kayan makaranta. Ko alama ban gaya musu babansu zai dawo ba. Na riga daman na ɗibar musu sakwarar, ni dai ko ci ban yi ba. Bayan sun gama dama sun yi sallar su a makaranta, sai na saka musu sabbin kayan su. Anum na ta murna. Amir ya ce, "Umma, unguwa za mu?" Sai na yi masa shiru ban ce komai ba. Sai na tuna na ji wani malami yana magana kan tarbiyyar yara. Ya ce kada yaro ya jefa miki tambaya ki yi shiru, to a ransa zai saƙa wani abu. Sai na yi saurin cewa sabuwar umman ku ne za ta zo Amir. Dukkan suka bi ni da kallo, ban damu ba na ci gaba da faɗin tare da dadan ku za su zo. In kuka ganta ku je ku gaishe ta, ita ma umman ku ce. Anum da Amir suka ɗaga min kai. Musti na can na wasa da kwalliyar jikin 'yan kantin da na saka mai riga da wando. Hatta Ahmad da bai jin daɗi na saka mai 'yan kanti da riga da wando. Na yi mai nafkin duk da zawon ya yi sauƙi ba kamar jiya ba. Na goya sa tunda baya jin daɗin jikinsa har a lokacin. Su dai yaran suna ta tsalle-tsalle wasunsu, ni kuma ina zaune na yi jigum ina tunanin wani irin tarba amaryar Ishaq za ta yi min, sannan wani zama za mu yi da ita a cikin gidan nan. Na yi zurfi cikin tunanina na ji Amir a saman kaina yana faɗin, "Umma, wayarki Umma." Na yi firgigit na kalle sa, wayata ce a hannunsa ana ta kira. Ya miƙa na karɓa, sai da gabana ya faɗi da na ga sunan ya Ishaq.
Na kira na. Cikin rawar jiki na ɗaga kiran tun kafin na yi sallama. Na ji muryarsa cikin kaushi yana faɗin, "Ina kika kuma jefar da waya? Ina ta kiran ki baki ɗauka ba." Cikin yanayi na ce, "Ban ji ba ne." Ƙaramin tsaki ya ja kafin ya ce, "Ina fatan kin gyara ko ina. Yanzu za mu baro gidan mama." Kamar yana gani na na gyaɗa kai, sannan na ce, "Allah ya kawo ka lafiya." Bai ko amsa min bai katse kiran, ya bar ni da waya a hannu ina tunanin mafita. Da farko wallahi jikina bai saki ba, sai da ya kira ni ya ce ga su nan zuwa. Na ji baki ɗaya gabbaina sun saki, jikina ya fara rawa. Ina nan zaune ina fama da faɗuwar gaba. Na ji kamar ana taɓa ƙofar falo. Ko hon ɗinsa ban ji ba ballantana shigowar mota. To ina ma nake da ƙarfin jin ballantana. Yadda hankalina ya bar jikina, raunannun kunnuwan nawa ba su saka na ji ko motsin shigowarsu ba. Sai da na ji sallamarsa da maganarsa, su Amir na ɗago na kalla. Ba su bi ta kaina ba suka fice da gudu suna ta kiran sunansa, Dada, kamar yadda suke kiransa. Ni kuma ina zaune na kasa tashi, jikina gab gab yake yi kamar mazari. Gabana ya fara ɗib-ɗib kamar an saka min wutar lantarki. Ji na yi na kasa motsi, sai yanzu nake jin yanayi na ba daɗi. Ina tunanin da wani irin kallo amaryar za ta karɓe ni. Kamar a cikin kaina na ji yana kiran sunana a kausashe kamar yadda ya saba. Sai na zabura na miƙe da hanzari, daidai Anum na shigowa ɗakin ta fara jan hannuna tana faɗin, "Umma, Dada na kiran ki." Kamar raƙuma da akala haka Anum ta riƙa jan hannuna har tsakiyar falo, inda Ishak da amarya suka samu mazauni saman kujera mai zaman mutum biyu. Amir na jikin babansa, Musti na ɗauke a jikin wata farar mace doguwa. Lallai tsarki ya tabbata ga Allah, shugaban halittun duniya. Lallai gaskiyan Sa'ad Binta ne. Kada na haɗa kaina da Zainab. Tazaran kamar sama da ƙasa ne a wajen nisa. Ashe a hoto ma an rage mata kyau da haske kamar Balarabiya. Tana sanye da wani leshi daga ganinsa mai tsada ne. Doguwar riga ta ci ɗaurinta, gashinta ya zubo har gadon baya. Fuskar ta ɗauke da kwalliya mai ƙayatarwa. Ƙafafunta da hannayenta sun ci ƙunshi lalle baƙi da fari kamar don ita ma aka yi zanen saboda yadda ƙunshin ya haska ta. Ƙafar da takalmi daga ita har ya Ishak ba su cire takalmansu ba har zuwa tsakiyar falon. Kanta na ƙasa tana ma Musti wasa, yana mata gauranci, ba da san da ni a falon ba. Ni kuma kawai ita nake kallo. Sakin hannu Anum ta yi ta nufi babanta tana faɗin, "Dada, Umma." Shi ma sai lokacin ya ɗago yana kallo na. Ina ganin sanda fara'arsa ta ɗauke kamar ya ga mutuwarsa. Harara ta yake yi ƙasa-ƙasa, ni kuma canjawarsa nake gani, ya yi ƙiba kamar ba shi ba. Daga gani ya samu kwanciyar hankali sosai. Na kasa gaba ballantana baya, sannan bakina ya yi nauyi. Shine da ya ga haka ya ɗaga baki yana faɗin, "Haka ake tarban baki a Karo ko Fa'iza?" Sai a lokacin ta ɗago kanta muka haɗa ido huɗu da ni da ita. Ni dai a ɓangare na sai na ji na muzanta. Ni ban san yanayin ta a bagaranta ba, sai dai ban ga sai dai ni ban san yanayin ta a ɓangaren ta ba, sai dai ban gane yanayin da take ciki a fuskar ta ba. Ta yi saurin shanye mamakin ganina, ta kalle su tana faɗin, "Maman su Amir, right?" Ta faɗa tana bin sa da wani irin kallo da sai da na kau da kaina. Kai ya gyaɗa mata yana faɗin, "Yes, Fa'iza." Dukkansu a tare suka sakar min ido, sai na ji ƙafafuwana na rawa. Lokaci ɗaya sun kasa ɗauka na. Sai na bi ra'ayinsu na durƙusa kaina na kasa cikin yanayina nake faɗin, "Sannunku, sannunku da zuwa, an zo lafiya?" Bakina har rawa yake yi. Ta kalle ni ta ƙara kallona, sannan ta kalle su ya gyaɗa mata kai. Cikin zaƙin muryar ta da ta karye da Turanci ta ce, "Hi, I'm Zainab, nice to meet you, Faiza." Ta faɗa cikin wani irin Turancin da na kasa ma jinta. Ballantana na gane ina jin yana mata magana ƙasa-ƙasa. Ban ji me ya ce ba. Na dai ji ta ce, "Oh sorry honey, ki yi haƙuri Fa'iza. Ban san ba kya jin Turancin ba, kina lafiya? Ya su Amir, ina Ahmad, ko shi ne a bayanki? Honey goye kada ƙafafunsa sun lanƙwashe, ita kuma ta samu problem da ƙirjinta fa. Honey goyo kada ƙafafunsa su lanƙwashe, ita kuma ta samu problem da ƙirjinta fa." Duka a lokaci ɗaya ta faɗa. Kunnena na kasa ya sa na ji wasu daga cikin maganan nata, sannan na ɗago kaina ina kallon su. Jin na yi shiru ya sa ya ce mata, "Tun kafin mu taho na faɗa miki yanayin Fa'iza. Bebiya ba ta ji sosai, sai kin yi magana da ƙarfi sannan za ta ji ki. Honey." Kwaɓe fuska ta yi kafin ta ce, "Really?" Kai ya gyaɗa mata kafin ya ce, "Yes, bata ji ki ba sai kin ɗaga murya." Ta kalle ni cikin tausayawa kamar ta ga mai bara ta ce, "Ayya, I'm sorry." Ni dai kaina na ƙasa ban ce komai ba. Kawai sai na ji ta ce, "What the baby honey? What the baby honey? I did get you."
Da harshen Turanci na je yana mata bayani, bana jin me yake faɗi, sai dai ina gani tana kallo na tana ta kwaɓe fuska. Gani na yi ba zan iya jure ganin sa ba, yasa na miƙe da hanzari zan koma ɗaki. Ishaq ya dakatar da ni da faɗin, "Kin ga, kwanto min Ahmad." Ba musu na ƙarasa na kwanto mai, na miƙa mai har ya fara bacci. Sa'annan kuma sun samu chocolate, ba su ma bi ta kanmu ba. Kallo na yi lokacin da yake karɓan Ahmad, ya ce, "Ki buɗe shashi na ki kwashe kayan Zee da nawa zuwa can." Cikin rawar jiki na koma ɗaki na ɗauko key. Ina ganin ta tana bi na da kallo. Ni dai na buɗe ɗakin na zo na riƙa ɗaukan jakunkunan da suka zo da shi. Sai ta ƙarshen ne zan ɗauka. Ta ce no, sai ta juya tana faɗin, "Honey, talk to her, ka san ban iya magana da ƙarfi ba, tsaraban kids na ne." Shi ya faɗa min ta ce tsaraban yara ne, sai na kalle ta cikin yanayi na ina faɗin, "Sun gode, Allah ya saka da alkhairi." Ta amsa da faɗin, "My pleasure." Maganar abinci ne ya ce sai sun yi wanka sun yi sallah tukunna. Jikin Ahmad da ya ji zafi ya sa ya ce min ba shi da lafiya ne. Na ɗaga mai kai, sai ya kalle ni yana faɗin, "Me yasa baki faɗa min ba? Ai ko da Jamal ya je kun je asibiti an duba sa." Ni dai ban ce komai ba, ita kuma wayarta ta ɗauko a wata ƙaramar jaka mai kyau tana dannawa. Kafin ta miƙe tana faɗin, "Honey, I'm tired, ina son na yi taking shower." Miƙewa ya bi bayan ta yana faɗin, "Me too, duk a gajiye nake." Ina kallon su suka shige suna rangaji, jikinsu na dukan juna. Ƙaramar jakar hannun Zainab Ishaq ya amsa ya riƙe mata, ita kuma sai lanƙwashewa take tana Turanci da bana ganewa. Samir kuma sun samu chocolate, ba su lura ba. Na ɗauki jakar da ta ce tsaraban yara ne zuwa cikin ɗakina. Na buɗe na ga kaya masu tsada kala bibbiyu, na harum har da riga da wando ko takalma. Ni ma har ni nawa doguwar riga da Pakistan riga da wando. Sai na ji kayan ba su burge ni ba. Na tattara na ijiye su, na fita na ce su Amir su yi alwala, an kira sallar magariba. Tare da yara na muka yi sallar magariba. Muna zaune muna azkar, Ishaq ya leƙo ya sauya kaya zuwa jallabiya. Ya ce na kawo musu abinci. Da hijabin da na yi sallah na shiga kicin. Na fara ɗaukan abincin nasu zuwa sashen mai gidan. Ba sa falon, suna ciki. Na gama jera musu komai na fice na koma ɗaki. Bayan mun idar, Anum na ta rigiman za ta je wajen Dada. Da ƙyar na lallashe ta da yi barci. Kafin su kwanta sai da suka ƙara cin abinci, sannan na yi musu shirin bacci. Sai da suka yi addu'a na taya su suka tofa, sannan na baro ɗakin nasu na koma nawa. Ko ɓarin sashen ya Ishaq ban kalla ba. Tunda suka shiga ciki ban ƙara jin motsin su ba. Ni kuma na kasa bacci. Da ya fara fisgata sai na farka. Gajiya na yi da juyi na shiga toilet na yi alwala. Na zo ina ta nafila sai wajen 3 na dare na kwanta, shi yasa ma na makara sallar. Asubar rana ta farko da ya Ishaq bai fito ya tara su Amir sun tafi masallaci ba. Amir sai faɗi yake, "Yau Dada bai je masallaci ba ne, Umma?" Sai na ce musu ya je ya ga suna barci ya ƙyale su. Har na yi musu shirin shadda na yi abin karyawa. Har na yi musu shirin hadda na yi abin karyawa. Haruna ya ɗauke su ya kai su. Ba su fito ba yaran, da ƙyar na janye su suka tafi ba tare da sun ce za su je gaida dadan nasu ba. Suna tafiya na yi ma Ahmad wanka na shirya sa. Ni ma na yi wanka sai na sha tea kaɗan, na ji cikina ya toshe. Breakfast ɗin amarya da ango a kicin na bar musu komai na shige ɗakina. A raina na ce, me yasa zan damu? Ai ya jingine auren mu, alfarma yake min da nake zaune ma a gidansa yana ci da ni. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.